Kana son kawai ka ci can kasa kasa ne. Maza, ku rage yaudara. Maza, ku rage yaudara. Za ka ga zankaɗe ɗan namiji fa da matarsa har da yaransa a gida, amma wallahi in ya tashi zankaɗa ma yarinya ƙarya, sai ya ce mata ai ya taɓa yin aure, matar ba ta da mutunci, sun rabu, a'a, ai an mishi auren dole, ai baya son matan. Alhalin kuma in ya zo dare ma, watakila in ta ce mishi she is tired, roƙanta yake, yana so ya shiga. Maza, ku dinga jin tsoron Allah ma. Ba wai fa na ce mata ba sa yaudara ba fa. Mata na yaudara too. Mata muna yaudara too. But to be honest with you, maza, ni a tunanina gaskiya kun fi mata yaudara, because no matter what a girl did to a guy, the only thing da za ta iya maka shine ta ci kuɗinka ta kasa biya. Kai kuma idan ka ci ta fa, za ka iya biya? Idan kai ka fara disvirgin ɗinta fa, har abada ba za ta sake samun virginity nan ba. Ka disvirgin ɗinta, ka disvirgin ɗinta kenan. Kaga ba za ka iya biyan ta ba. Shi yasa ana cewa maza na dumping mata. Me abin dumping a wurin maza? Har wai idan kin yi nema da mutum ki rabu da shi, you be happy. Na you dump you, no be you dump am. Saboda ban tsakanin kuna cin juna ko? Amma su maza, they can proudly say it out: ai na gama da ita, ai na ci ya na ci, ya ishe ni. But ke mace, za ki iya fitowa ki faɗa haka? Shi yasa wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake cewa before you started dating someone, knows what you are going there for. If you are going there to eat his money ne, that one na different issue. If you are going there to love him